Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Jim kaɗan sai ga waɗansu irin tsala-tsalan kyawawan 'yan mata sun shiga rarraba abincin kalaci da abubuwan sha da tanɗe-tanɗe a kowane masauki. Sai da aka shafe tsawon kwanaki 4 ana gudanar da shirye-shiryen tunkarar gasar jarumtaka ta Goga Sha Fama. A iya tsawon waɗannan kwanaki, soyayya mai ƙarfi ta ƙullu tsakanin Hubairu sarkin sadaukai da budurwa Hila. Kuma Hubairu ya fahimci yaren sauran mutane ainun. Sai dai a kowace rana sau ɗaya kacal Sarki Baddadul Ulkas yake yadda Hubairu ya gana da mahaifinsa Barde Shabbaru. Tun a daren ranar da za a gudanar da gasar jarumtaka, birnin Madinatul Shaja'a ya cika ya batse da al'umma, manyan sarakai, attajirai, jarumai da bokaye suka yi cincirindo. Kuma a daren wannan rana ne aka aika da sunan dukkanin tawagar da ke tare da Sarki Baddadul Ulkas zuwa ga sarkin yaƙin birnin, wanda shine ke kula da harkokin gudanar da gasar. Lokacin da sarkin yaƙi Abu Damras ya ga jerin sunayen tawagar Sarki Baddadul Ulkas tare da jarumin da zai kasance wakilin Sarki Baddadul Ulkas, wato sarkin sadaukai Hubairu, sai da ya shafe tsawon daƙiƙa 10 yana nazarin sunayen. Sa'ad da ya ɗora idanunsa a kan sunan Hubairu, sai ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi, tsoro ya ɗarsu a cikinta. Al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan, ya ce a cikin ransa, shin wane ne wannan baƙon jarumi Hubairu? Menene ya sanya dukkanin binciken da na gudanar bisa tsafi bai bayyana mini shi ba? Menene ya sanya zuciyata ta buga da na arba da sunansa? Anya kuwa wannan jarumin ba shine abin farauta ta ba? Amsar tambayar da ya kasa ba wa kansa kenan. Kawai sai ya dubi wani hadimi da ke tsaye a gefensa, a durƙushe ƙasa bisa gwiwarsa, cikin kakkausar murya ya ce da shi, ya kai Amirul Bait, shin wane ne wannan jarumi? Kuma daga wace nahiya aka taho da shi? Ko da ji wannan tambaya, sai Amirul Bait ya buɗe baki cikin ladabi ya ce, ya shugabana, wannan jarumi da ake kira da suna Hubairu, na yi leƙen asiri a kansa. Abinda bincike na ya tabbatar mini shine jarumin ya rayu ne a cikin daji tun yana jariri har ya cika saurayi. Mutum ne mai ɗauke da abubuwan al'ajabi da jarumtaka, domin bokaye da matsafa haɗe da sarakai na yi masa laƙabi da sarkin sadaukai. Domin bincike ya tabbatar da cewar a halin yanzu babu gwarzon mayaƙi kamar sa, kuma dukkaninsu waɗannan sarakuna da ka gani da jarumai sun biyo shi ne domin gasar jarumtaka, domin ya cika burukansu. Wani abun mamaki da na gano game da wannan jarumi shine ya kasance ɗa ne a wajen Barde Shabbaru, wanda a dukkan shekarun da aka shafe ana gudanar da gasar jarumtaka ba a taɓa samun gwarzo tamkar shi ba. Kuracin sunan Barde Shabbaru, sai sarkin yaƙi Abu Damras ya miƙe tsaye zumbur daga kan kujerarsa, ya dubi Amirul Bait ya ce da shi, shin ya aka yi Shabbaru ya kasance a raye har ya sami haihuwar ɗa namiji, bayan cewa an sani ya daɗe da mutuwa? Tabbas wannan fashi ake cewa ana wata sai ga wata. Tabbas ba a rabu da bukar ba an haifi Habu. Ya kai Amirul Bait, kai sani cewa fiye da shekaru 30 Barde Shabbaru ya cinye mai girma Shaibat a gasar jarumtaka ta Goga Shafama. Sarki ya yi kukan baƙin ciki wanda sai da ya kamu da rashin lafiya tsawon shekaru, domin ya ɗaukar wa mahaifinsa alkawarin cewa sai ya zama gwarzon mayaƙi na gasar jarumtaka. Bisa hakan ya sanya ya bani wani sinadarin tsafi na sanya wa Barde Shabbaru a cikin barasa a lokacin da ake gudanar da shagalin naɗin sarautar Goga Shafama. Na yi mamaki da aka ce mini Shabbaru na raye. Tabbas ko dai wani ya canja sinadarin da na sanya masa a cikin barasa, ko kuwa waɗanda na umarta ne da aikin suka ci amanata. Cikin biyun nan dole ne ɗaya ya faru.
Tsawon shekarun da aka shafe da faruwar wannan al'amari, mai girma Shebat bai manta da wannan abu a zuciyarsa ba. Bisa wannan dalili ne ya sanya ya sha alwashin cewa ‘'yarsa Gimbiya Haya'ul Nur ta sha alwashin sai ta cika wa sarki wannan buri nasa. Ya kai Amirul Bait, ka yi sani cewa a halin yanzu Gimbiya Haya'ul Nur na cikin jerin sunayen jaruman da za su fafata a gasar Goga Shafama. Tabbas a halin yanzu a cikin tarko guda biyu muke. Na farko shine yayin da sarki ya gano cewa Hubairu ɗa ne ga Barde Shabbaru, zai tuhume ni akan aikin da ya bani na hallaka Shabbaru, ya aka ya rayu. Abu na ƙarshe kuma shine ina tsoron kada Gimbiya Haya'un Nur ta faɗi a wannan gasa. Tabbas a tsakanin waɗannan abubuwa da na lissafa, faruwar ɗayansu daidai yake da na rasa rayuwata. Hakika zama bai same ni ba, matsawar Hubairu na numfashi a doron ƙasa. Sada sarkin yaƙi Abu Damras ya zo daidai nan a zancensa, sai hankalinsa ya sake dugunzuma fiye da koyaushe. Ya dubi hadimi Amirul Bait ya ce da shi, ina so ka ɗebi dakarun leƙen asiri guda 2,000 su bazama ko'ina a wannan birni kuma su saka idanu akan duk wani motsi na Sadauki Hubairu. Kurta wannan umarni sai Amirul Bait ya miƙe tsaye ya fice daga cikin harabar. Kashe gari tun da duku-dukun safiya, ciki da waje na birnin Madinatul Shaja'a ya cika ya batse da baƙi daga sassa na duniya domin halartar bikin gasar jarumtaka ta Goga Shafama. Tun ketowar alfijir jama'a suka fara cincirindo shiga filin gasar domin samun wajen zama. Nan fa ya zama na cewa duk inda mutum ya kalla a wajen gasar jarumtakar dakaru ne shirye cikin gagarumar shigar yaƙi. Hannayensu riƙe da miyagun makamai suna ta kai komo domin tabbatar da cikakken tsaro. Kuma duk wanda zai shiga filin gasar sai an buga masa wani hatimi a tafin hannunsa. Idan kuwa mutum guda ne yake ɗauke da tawagar mutane a bayansa, zai bayyana takardar shaidar halartarsa gasar. Daga cikin wajen gasar kuwa tuni an tsara komai yadda ya kamata. Wajen zaman sarakuna daban, jaruman gasa daban, attajirai da sauransu daban. Kowa dai an tanadar masa wajen zamansa daidai da matsayinsa. Ana cikin wannan hali ne aka hango tawagar wani basarake ta shigo filin gasar. Basaraken ya kasance gabjejen ƙato mai ƙerar samudawan farko. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci cewa yana da ƙarfi na Allah ya isa. Sai yake cikin ado na sarauta. A gefen hannunsa na hagu wata irin tsalaliyar kyakkyawar budurwa ce ta gaban kwatance. Kai kace ita ce ta tsara kanta yadda take buƙata domin tsayawa masalta kyawunta ya wuce hankali. Tana sanye cikin gagarumar shigar yaƙi ta baƙin sulke tun daga ƙasa har sama. A gadon bayanta ta rataye waɗansu zaratan takubba. A gefen hagu da dama, dakaru ne gami da hadimai ke ta musu hidima. Ba waɗansu ba ne waɗannan sarakai ba, face Sarki Shurail Ibn Shamlam na birnin Iskandar tare da ‘yarsa Gimbiya Rumaisat. Fiye da shekaru 15 Sarki Shurail ya shafe yana sanya ana ba wa ‘yarsa Gimbiya Rumaisat horon yaƙi a cikin birnin Kisra domin dai jiran wannan rana da za ta shiga gasar jarumtaka ta Goga Shafama domin ta kafa tarihi a can nahiyarsu ta gabashin duniya. A lokacin da Gimbiya Rumaisat ke karɓar horon yaƙin, sai da ya zama cewa ta zarce kowane jarumi ƙarfin damtse gami da sanin dabarun yaƙi. Har ya zamana an ba ta lambar girmamawa ta gwarzon mayaƙi. Lokacin da mahalartar gasar suka yi arba da Sarki Shuraih da tawagarsa, fadar ta ruɗe da shewa, masoyansa na yi masa jinjina. Waɗansu ma tsananin kyawun Gimbiya Rumaisat ne ya ruɗe su. Har Sarki Shuraih da tawagarsa suka je suka zauna a bisa kujerun da aka tanadar musu, sannan fadar ta ɗan samu natsuwa. Haka dai tawagar sarakunan suka dinga shigowa fadar rukuni-rukuni. Kafin wani lokaci filin ya kammala cika makil. Ana cikin wannan hali ne aka hango tawagar Sarki Baddadul Ulkas ta shigo filin gasar. Ta shigo filin gasar.
Nan take fadar ta ruɗe fiye da koyaushe, kuma mutane suka cika da matuƙar al'ajabi bisa ganin yadda a wannan karon tawagarsa har da miyagun dabbobi su ma sun samu halartar gasar. A wannan lokaci sarkin sadaukai Hubairu ya rufe fuskarsa da rawani, idanunsa kaɗai ake gani. Don haka babu wanda ya shaida cewa wane ne gwarzon mayaƙi a cikin tawagar Sarki Baddadul Ulkas. Bayan Baddadul Ulkas sun zauna bisa kujerun zamansu, sai mai girma Shaibat ya miƙe tsaye ta hanyar ɗaga hannunsa sama, fadar ta yi tsit tamkar mutuwa ta gifta. A wani lokaci ne yana sanye cikin shiga ta alfarma ta hamshaƙan sarakai. Sannan daga bisani ya buɗe baki ya gyara murya ya ce, "Da farko ina yi wa dukkanin mahalarta wannan gasar jarumtaka barka da zuwa wannan birni mai albarka. Na yi matuƙar farin cikin yadda manyan sarakuna, bokaye, attajirai, sadaukai haɗe da talakawa suka fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu daga ko'ina a sassan duniya domin halartar wannan gasa mai ɗimbin tarihi da ake gudanarwa tsawon shekaru. Da wannan nake wa dukkanin mahalarta barka da zuwa tare da fatan a yi taro lafiya a tashi lafiya. Yanzu sai a samu nutsuwa a saurari sauran bayanin yadda gasar za ta kasance daga bakunan alƙalan gasa." Ko da kan faɗin hakan sai Sarki Shaibat ya koma bisa kan karagarsa ya hakimce. Kawai sai sarkin yaƙi Abu Damras ya miƙe tsaye ya yi gyaran murya ya ce, "Bayan jawabin mai martaba, yanzu abin da yake gabanmu shine gabatar da dokokin gasa da dukkanin jaruman da za su fafata. Amma kafin hakan yanzu za a kirawo sunayen jaruman domin su je wajen zamansu da ke dab da filin fama." Gama faɗin hakan ke da wuya, sai sarkin yaƙi Abu Damras ya sanya hannunsa na dama ya ɗauki wata jemammiyar fata da ke aje a bisa teburin da ke gabansa. Ya ɗaura idanunsa a kanta sannan ya fara karanto sunayen jaruman kamar haka. Gimbiya Haya'ul Nur, ‘yar mai girma Shaibat. Kurjin an ambaci sunan ‘yar mai girma Shaibat, sai fadar ta ruɗe da shewa. Lokaci guda ta sauko daga kan karagarta ta durfafi wajen zaman alƙalan gasar. Nan da nan wasu daga cikin mazaje suka ɗimoce bisa ganin tsananin kyawun sura da diri irin nata. Haka dai sarkin yaƙi ya ci gaba da kiran sunayen sadaukai ɗaya bayan ɗaya. Jama'a na yi musu jinjina. Har ya zamana an ambaci sunan jarumi Hubairu sarkin sadaukai. Ko da jama'a suka yi arba da Hubairu, sai fadar ta kaure da ihu da shewa fiye da koyaushe. Zukatan al'umma cike da matuƙar mamaki da al'ajabi suna masu cewa, wai shin dama Barde Shabaru yana raye bai mutu ba? Amma kuma ai Shabaru, ai a halin yanzu kuma ma labarin mutuwarsa ya watsu ko'ina a duniya. Haka dai Hubairu ya ci gaba da tafiya har ya zamana ya zauna a bisa kujerarsa. Ko da ya zauna sai ya hangi wata tsaleliyar kyakkyawar budurwa ta ƙura masa idanu ko ƙiftawa ba ta yi. Ba wata bace wannan kyakkyawar budurwa ba, face Gimbiya Rumaisat, ‘yar Sarki Shuraih. Ko da Gimbiya Haya'un Nur, ‘yar mai girma Shebat, ta ga yadda Rumaisat ke ƙura wa Hubairu idanu, sai ta daka mata harara. Kuma ta ce a cikin ranta, tabbas idan kin kamu da soyayyar Hubairu ne, to kin so gawa marar amfani. Domin na rantse da darajar iyayena, sai na wulaƙanta Hubairu kamar yadda mahaifinsa ya wulaƙanta Abbana. Kuma tabbas ni ce zan zamo ajalinsa bayan na cinye wannan gasa ta goga shafa ma. Sarkin yaƙi ya kira sunan jaruma ta ƙarshe wacce ake kira Amirat Bintu Hamza ta birnin Madinatul Barnawi. Ko da fitowar jarumar sai kowa ya cika da mamaki bisa ganin jarumar ba ta ɗauke da alamar sadaukantaka, kuma fuskarta a rufe take. Nan fa da yawa daga cikin jama'ar suka kama yi mata dariya, wasu kuma tausayinta ne ya kama su bisa ganin cewa ita ba ta kasance ba sadaukiya ba, amma ta shiga gasar mai haɗarin gaske da za ta iya rasa rayuwarta. Bayan dukkanin jaruman gasa sun zauna a bisa kujerunsu da aka tanadar musu, sai sarkin yaƙi Abu Damras ya ci gaba da cewa, kafin mu kai ga shiga cikin shagalin, yana da kyau dukkanin jarumai su san da wannan dokoki na gasar jarumtaka. Doka ta farko ita ce ba a yarda a yi amfani da sihirin tsafi ba wajen samun nasara. Ko da mutum ya aikata, cikin alƙalan gasa akwai bokaye da za su gane cewa ya yi tsafin. Dukkan jaruman da aka haɗa ku faɗa da shi babu damar a canja.
Kuma kamar yadda aka sani cewa dukkanin jaruman da za su dinga gugurmaya a tsakaninsu har sai an fitar da gwarzo wanda shine babu wanda ya kasance a saman shi. Dukkan wanda ya yi kisa za a haramta masa shiga gasa na tsawon shekaru 10 tare da tara mai tsauri. Idan kuwa ya lashe gasar, to za a ba wa 'yan uwan wanda ya kashe dukkanin kyaututtukan da za a ba shi. Lokacin da sarkin yaƙi Abu Damra ya zo daidai nan a jawabinsa, sai ya koma kan kujerarsa ya zauna. Kawai sai wani garjejen ƙato mai sanye da jajayen tufafi masu yalwa, ma'abocin tarin ƙasumba da gemu baƙaƙe siɗik, ya miƙe daga cikin alƙalan gasar, ya buɗe baki cikin kakkausar murya ya ce, "Yanzu dukkan jaruman gasa za su hallara a filin fafatawa da ke tsakiyar bayan an ambaci sunayensu. Da farko akwai mai girma Gimbiya Haya'un Nur, 'yar mai girma Shaibat, tare da Gimbiya Rumaisat, 'yar sarki Shuraih, sannan Sadauki Hubairu bin Shabbaru, tare da jaruma Amirat bintu Hamza ta birnin Madinatul Barnawi, Sadauki Lazwas bin Shamlan na birnin Laufas da jaruma Nazwar ibn Gaurus na birnin Sharzat." Ko da kammala karanto sunayensu, sai filin gasar ya sake kaurewa da shewa da ihu fiye da koyaushe. Ɗaya bayan ɗaya jaruman suka dinga dashi suna zuwa filin. Jim kaɗan suka kammala lara. Nan take kowa ya shiga kallon abokin gwaminsa kuma suna masu zagaye juna. Daidai lokacin da waɗansu dakaru ke buga waɗansu tambura da ganguna da ke zuga dukkanin mazaje da tsuma zukatansu a filin faman. A ɓangaren Gimbiya Haya'un Nur, tsananin takaici ya turnuƙe zuciyarta. A karon farko na gasar ba a haɗa ta da Hubairu sarkin sadaukai ba. Ita kuwa Gimbiya Rumaisat tsananin farin ciki ne ya kama ta bisa ganin cewa ba a haɗa saurayin da ta kamu da ƙaunarsa ba da abokiyar gabarta ba, Gimbiya Haya'un Nur ba. Daga can sai wani garjejin ƙato na daban ya ɗauki wani zungurorin ƙaho a jikinsa ya kafa a bakinsa ya busa shi da ƙarfi. Tamkar haɗin baki a lokaci guda jaruman kowane ɓangare suka yi ɗauki kan abokan gwaminsu suna masu ihu da kururuwa mai firgitarwa, mai firgita dandazon mayaƙa a filin daga. Inda a ce mutum yana tsaye a wannan waje zai ga yadda wannan jarumai takwas suka yi ɗauki kan junansu. Dole abin ya firgita shi domin ya san ko ba a ce komai ba, hakika za a yi karon maza kuma za a sha ɗauki ba daɗi. Yayin da aka haɗu da juna sai aka rugunsume da azababben yaƙi mai matuƙar kwarjini, muni, tashin hankali da ban tsoro. Wohoho, hakika idan ka ji kiɗan farauta sai gwarazan jiya ke amsa gayyata. Idan garken zakuna suka fito fagen artabu babu masu tararsu a yi gaba da gaba face manyan giwaye. Nan fa ɓangarorin suka shiga kai wa juna sara da suka cikin matuƙar zafin nama, juriya da bajinta ta gaban kwatance, tamkar jukkunansu ba su kasance na jini da tsoka ba. A ɓangaren mahalarta taron gasa kuwa, lokacin da jaruma Nihila, Sunaila, saurayi Huzumal, sarauniya Abidatul Auliya, Nuwairat da yaro Humair Makaho suka ga an kacame da azababben yaƙi tsakanin sarkin sadaukai Hubairu tare da jaruma Amirat bintu Hamza, sai hankalinsu ya dugunzuma ainihin. Duk da cewa a zahiri sun san cewa Hubairu ya ninka Amirat fiye da 40 a sadaukantaka da ƙirar jarumtaka, amma bisa ganin yadda Amirat ɗin ke yaƙar Hubairu cikin zafin nama, juriya da nacin tsiya tamkar wata shaiɗaniya, sai hankalinsu suka dungunzuma ainihin, domin dai matsawar Hubairu ya faɗi wannan gasa, tamkar rushewar cikar burinsu na duniya ne baki ɗaya. A ɓangaren sarki Battarul Ulkas kuwa zuciyarsa babu yabo babu fallasa, domin yana ganin cewa tamkar Hubairu ya samu nasara ne akan jaruma Amirat. Sai dai inda gizo ke sakar shi ne, don Hubairu ya samu nasara akan Amirat, to ba lallai ba ne ya kai ga nasara akan sauran jaruman. Wani ɓangare a zuciyarsa kuma ya ce da shi, kada ka manta cewa nasara da sa'a a jinin Hubairu take, hakika sai ya samu nasara a wannan gasa, domin a halin yanzu babu gwarzon mayaƙi kamar shi a faɗin duniya. Ko da sarki Baddadul Ulkas ya zo daidai nan a tunaninsa, sai ya bushe da dariyar farin ciki. Al'amarin da ya sanya sarki Shuraih da ke zaune dab da shi ya murtuƙe fuska tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa.
Ya dubi Baddadul Ulkas da wani irin kallo mai ɗauke da alamar tambaya. A ɓangaren mai girma Shaibat kuwa, ya zuba ido yana kallon yadda gasar ke gudana. Zuciyarsa na dukan uku uku. Domin yana ganin cewa hakika ko da ‘'yarsa Gimbiya Haya'un Nur ta samu nasara a kan Gimbiya Rumaisat, bai zama tilas ta samu nasara a kan Hubairu ɗan Barde Shabbaru ba.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.